Bismillahirrahmanirrahim. Cikin Aljan, babi na 5. Ina wuni, na furta ina ƙoƙarin kutsa kai. Duk da ko yana tsaye a bakin ƙofar duk ya tare gun. Yadda na so wucewa da ƙarfi ya saka jikinmu goguwa. Ban san menene dalili ba, na dai ji ya yi saurin furta inna lillahi tare da kauce mani. Ina jin idonsa a kaina, wato ya bi bayana da kallo. Anty Murja wacce ta fito daga madafa na ji tana ce ma Aliyu, "Au, har yanzu baka tafi ba?" Ban ji mai ya ce mata ba na shige ɗaki. Kun san wani abu da ya faru a ranar nan? Dare na yi sai ga Aliyu ya dawo, duk da kowa ya yi mamaki bai hana su yi masa maraba ba. Ina ɗaki ina ɗaukar lesson saboda jarabawa da za mu yi. Sarai na san da zuwansa, amma har yanzu ban bar jin haushi akan tare mini hanya da ya yi ba. Shi ya sa na ƙi fitowa na gaishe sa. Bayan wani lokaci na fito falo, tuni Aliyu ya tafi. Ashe leda Umma ta bani ta ce, "Ungo, tunda baki san kunya ba, kina ji ana kiranki. Yayanku ya siyo miki waya, shi ne kika yi biris." Ido na ɗan waro jin wai ni ce zan riƙe waya, abin da nake kwaɗayi a kullum. Cike da murna na karɓa nan na fara buga game. Allah sarki, 'yan magana kan ce ko dabba na son mai kyautata mata. To hakan ce kuwa ta faru, kullum da sabon abin da Aliyu zai sayo mini. Tun ina jin nauyinsa har na saki jiki. In ya zo gidanmu har da ni ke masa hira. Wani sa'in kuma yakan kira ni a waya mu sha hira. Umma ita ce kawai ta fahimci manufar Aliyu. Sosai ta ji babu daɗi don kuwa ta san Murja na son Aliyu. Don ta sha kama ta tana kuka da hotonsa a hannu. Umma ta yi mata huɗubar akan ta cire Aliyu a rai tunda shi bai ma san tana yi ba. Amma ina, ta makance. Babban abin takaici kuma duk samarin da ke zuwa gunta wulaƙanci take yi masu. Ban taɓa sanin zuciyata ta yi wa son Aliyu kamun akuyar mikiya ba sai ranar da Hajiyarsa ta zo gidanmu. Da maganar auren gida take son yi ma Aliyu. Shi kuma ya ce 'yar gidan marigayin Umar yake so. Farin cikin Aliyu shi ne nawa. Wannan ya sa na zo da kaina don na bincika cikin 'ya'yan naki wace ce yake so. Hajiya ta faɗa. Muna zaune ni da Anty Murja a lokacin sai Umma ta ce mu ba su waje. Ban san ya aka yi ba sai gani ne an tara dangi, Abba da na Umma sun karɓi sadakina. Ita kuwa Murja da farko ta zata ita ce Aliyu yake so. Sai daga baya ta gane ashe Bahijja zai aura ba ita ba. Ba a wani ɓata lokaci ba aka yi bikinmu. Duk safiyar Allah Anty Murja sai ta je gidana, ni kuwa sai na yi ta murna. Sam ban san menene manufar zuwanta ba. A ƙarshe dai Umma ta gindaya mata sharaɗi kar ta sake zuwa. Wannan shi ne taƙaitaccen labarinmu. Wani irin kuka ya zo mini ba tare da na shirya ba. Yanzu dama Anty Murja Aliyu take so shi ne ta kasa gaya mani? Da sauri na riƙe turolin da take ja. Wani banzan kallo ta min ta ce, "Ja can baƙar munafuka." Ta yi maganar tana mai kufato da ni. Murja ba ta zame ko ina ba sai gidan Nasir wanda ya kasance saurayinta. Zama bai same mu ba a yanzu, duk wani abin da nake ɓoyo sun sani. Don haka yanzu yaƙin zai fara. Ni Murja na lashi takobin ko rayuwata zan rasa sai na fiddo Bahijja daga gidan Aliyu. In kin fidda ta kina ganin zan bari ki aure shi ne? Wato ga mahaukaci. Murja ta yi saurin katse sa da, "Kar ka yi tunanin wai har yanzu ina son Aliyu. A'a, ko ɗaya, ina son cutar da shi ne kamar yadda ya zalunci ruhina. Sai na gasa masa aya a hannu. Ba ni lambar malamin nan da ka ce aikinsa kamar yankan wuƙa ne." Nasir ya rufe ido ya kamar bai ji ta ba. Ta zauna kusa da shi ta ce, "Na rantse ma da Allah ban son Aliyu. Burina kawai na tozarta shi." Ba tare da ya buɗe ido ba ya tambaye ta, ta wacce hanya? Zan sa a yi masa mugun aiki. Na ya so Bahijja fiye da wanda yake yi mata. Ita kuma na sa mata tsanar shi a zuciyarta. Bayan kwana 2 da faruwar haka sosai jikina ya daɗa yin sauƙi. Sai dai har yanzu zuciyata ta kasa manta furucin Anty Murja. Ina zaune Umma na ɓare mini maganin da zan sha. Aliyu ya yi sallama. Tsabar firgicin jin sautin muryarsa ya saka na saki kofin hannuna. Kunun ya zube duk kayana suka ɓace. Duk hakan a kan idon Aliyu. Umma ya fara gaishewa kafin ya samu gefen tabarmar da nake zaune shi ma ya zauna. Idona suka kawo ruwa, don a yadda yake sukukun nan na tabbata ya samu labari. Aliyu, yaushe a garin? Bahijja ta ce mini ka yi balaguro. Umma ta tambaye shi. Eh, yanzu na shigo garin, sai kuma na ci karo da mummunan labari. Ya furta hakan muryarsa na rawa kamar mai son yin kuka.
Kai dai bari Aliyu, cikin jikin Bahijja na yadda ka san shuka a gaban idon maƙiya to hakan ce ta faru. Shi kenan yanzu ba zan ga Shirem ba? Bahijja na, me yasa kika fita ba da izini na ba? Ban iya ba su amsa ba, kawai sai na fashe da kuka. Umma ta yi saurin tashi ta shige ɗaki, yayin da Aliyu ya matso kusa da ya fara rarrashi na. Da ƙyar ya samu na yi shiru. Ya goge mana jikina sannan ya ce, tashi ki je ki canza kaya mu koma gida. Ban musa ba na shiga ɗaki na shaida ma Umma sannan na sauya kaya. Umma ta kama hannuna kamar wata yarinya. Haka ta shiga yi mini huɗuba da shi kansa Aliyu. Dole ki kula, kasancewarki mai addini bai isa ba, dole sai kin rinƙa yin addu'o'i na neman tsari. Bahijja, a kullum ina nusar da ke riƙo da azkar amma kin toshe kunnuwa ba ki yi. Umma ta faɗa tana goge mana fuska. Insha Allah zan rinƙa yi Umma, na furta da ƙyar. Da taimakonta na shiga mota, sai da muka ɗauki hanya Aliyu ya ce, da na zo gida ban ga motarki ba, ina kika kai ta? Na saki baki ina kallon sa, ni sam na ma manta da wani zancen mota. Labarin abin da ya faru na fara basa tare da irin abubuwan da nake gani na ban tsoro a gida. Aliyu bai ce komi ba in ban da hmm, sai na ji babu daɗi sam. Bayan mun je gida na wanke toilet sannan na yi wanka. Wayata na ɗauka zan kunna data. Aliyu ya karɓe tare da miƙa mini Alƙur'ani. Na girgiza kai don kuwa har yanzu jinin bai ɗauke ba. Karatu ya kunna tare da ce mini, yi azkar, daga yanzu ba zan sake barin ki da waya ba. Ban ce komi ba na sinne ina jin duk babu daɗi. Abin da na fahimta Aliyu fushi ma yake da ni. Ina nan ina sauraron karatu har barci ya ɗauke ni. Na gaya muku wani abu? Mafarki na fara tamkar dama jira ake na rufe ido. 'Yan makaranta ne birjik kowannensu da allo yana karatu. A can gefe kuma Baba Almajiri na gani cikin fararen kaya, fuskarsa cike da annuri. Farin gemunsa siriri ya fara motsawa, sa'ilin da ya fara mini magana. Bahijja, ƙaraso mana, na manta ban faɗa muku ba. Ni ma tsintar kaina ne cikin almajiran nan, sai dai ni a tsaye nake ina kallon sa. A hankali na ɗaga ƙafata na fara takawa har na isa gare shi. Gefensa ya nuna mini inda aka shimfiɗa wani agalemu. Na zauna ina mai tanƙwashe ƙafafu, har izuwa yanzu idona na kansa. Magana ya fara yi wacce ta kasance tamkar busar sarewa a cikin dodon kunnena. Labari zan baki akan wata baiwar Allah wacce 'yar uwarta ta sace pants ɗan kamfanta ta kai wa baƙaƙen aljanu don su toshe mata mahaifa. Kin gane ko wace ce yarinyar? Kai na girgiza alamar ban sani ba. Sai ya bani amsa da ke ce Bahijja. In kin tuna ranar da 'yar uwarki Murja ta zo gidanki, lokacin kina wanka, saboda sauri sai kika fito daga toilet. Ana haka kuma sai ita Murja aka yi arashi ta shiga toilet ɗinki. A nan ta ɗauki pant ɗinki da shi aka yi amfani wajen hana ki haihuwa. Cikin hikima ta Ubangiji sai kuma kika samu ciki. Sai dai ƙarfin sihirin ya sa ban bayyana ba. Tun ranar da na ganki a makaranta na fahimci hakan. Sai dai ban samu na cece ki ba sai a ranar da kika je gun ummarki. Yana kawowa nan ya tsaya da maganar sai ya saka idonsa cikin nawa. Kar ki ji tsoro domin shi ne babban rauninki. Daga lokacin da maƙiyi ya gane kana tsoronsa to shi kenan ya yi galabar farko a kanka. Na goge hawayen da suka ɓata mini fuska na ce, to Baba. Ban sani ba ashe wannan kalmar ta yi mugun tasiri a zuciyarsa. Kaina ya shafa sannan ya ce, na hana ki shan maganin da ummarki ta baki ne saboda 'yar uwarki ta canza shi zuwa wanda zai cutar da ke. Ya tsaya ya ɗan nisa kafin ya ci gaba da, Bahijja, ki jira akwai lokacin da za ki ɗauka ɗan cikinki da hannunki. Za ki masa wasa wata rana har ki dake sa in ya yi miki laifi. Na washe baki ina dariya, yayin da kuma hawaye ke bin kumatuna. Subhanallah Bahijja, kukan mene ne kike? Muryar Aliyu ta tashe ni daga bacci. Da ƙyar na buɗe ido ina jin wata kasala. Ki tashi ki ci abinci, maimakon ki azkar sai ki ɓige da yin bacci salon maƙiya su samu dama. Aliyu na kalla yadda yake magana da komai cikin jin haushi, ni kuma sai ya yi mini kyau. Ko don ban taɓa ganin shi a irin haka ba ne? Mene ne kike wani kallo na, ko baki ji abin da na ce ba? Ya sake mini magana cikin zafi. Da sauri na tashi na koma falo. Ina tsaka da cin abinci Hajiya ta shigo. Ke, ta daka mini tsawa. Jiki na rawa na miƙe tsaye. Wato tsabar munafurcin naki har ya kai haka.
Shi ne kika sha maganin zubar da ciki don kawai ki samu kuɗi ga Haidar. To kin zubar da aurenki, yau gidan uwarki za ki kwana. Nan fa Hajiya ta shiga bambami, ni kuma na rakuɓe gefe ina kuka. Aliyu ya fito bai ce komi ba ya ja hannunta suka fita. Duk duniyar sai na ji ta fita raina. Waya na ɗauko na fara ƙoƙarin kiran layin Natasha. Bugu biyu ta ɗaga, sautin kuka na ƙara na fara gaya mata abin da ke faruwa har da zuwan Hajiya. Natasha wacce suka gama da Bahijja yanzu ta dubi Daniel ta ce, "Wallahi ƙawata abar tausayi ce, shekara 5 da aurenta bata taɓa haihuwa ba. Kuma yanzu da ta samu cikin ya zube. Babban tashin hankalin ma surukarta ce sam ba ta da fahimta. Ita ce ta kira ni tana kuka." Shiru Daniel ya yi yana sauraron bugun zuciyarsa da ya tsananta. Karon farko a rayuwarsa da ya taɓa jin wani abu wai shi tausayi. Da a ce ina da hanyar da zan bi in saka Bahijja farin ciki to da na nemo ta. Ni dai tana ba ni tausayi. Natasha ta kuma faɗa. Daniel ya riƙo hannunta ya ce, ki kwantar da hankalinki, ai za ta samu wani. Natasha ta ce haka ne. Yauwa mu dawo kan maganarmu, za ki aure ni? Daniel ya tambaye ta. Ta ba shi amsa da haba, duka-duka yaushe ne muka haɗu da har za ka yi maganar aure? Ka bari har mu saba mu san halayen juna. Ba za ki gane ba ne Natasha. Yadda nake ji ne game da ke sam ba zan iya haƙuri ba. Kuma na yi alƙawarin ba zan taɓa cutar da ke ba ne. Daniel ya faɗa yana langaɓa kai. Zan yi tunani, ta faɗa. Da sauri ya ce, tunanin me kuma? Zan yi shawara da ƙawayena mana, cewar Natasha. A'a, ban son ki gaya ma kowa wannan maganar sai ranar auren kawai. Tunda ba a coci za a yi shi ba. Da ɗan mamaki take kallon shi. Hakan ya sa ya ƙara cewa, eh ki yi tunani mana, ƙawarki na a wannan halin ta yaya za ki je mata da wani neman shawara kuma? Natasha ta saki murmushi ta ce haka ne kuma. To bari sai na gaya ma Rahila. Daniel ya ɓata rai ya ce, wai ke don Allah mai yasa ba ki jin magana? Na ce kar ki gaya ma kowa. Ta ɗan turo baki ta ce har maman? Ita ai ta riga da ta sani amma kina iya sake gaya mata. Nan dai suka ci gaba da tattaunawa. Bayan wata 2 da zubewar cikina na koma makaranta saboda jarabawar ƙarshe da ta gabato. Ban faɗa maku wani abu ba tunda cikina ya zube ban sa Rahila a idona ba. A waya kawai ta kira ta jajanta mini. Natasha ita ce mai kawo mini ziyara, wani sa'in har da abin dubiya. Nan take gaya mini abin da Daniel ya shaida mata har ta kawo tsiyar gumin ba ta san me yasa bai son Rahila ta sani ba. Saboda yana so ya yi mata bazata tunda ita ce silar haɗa ku. Shi ne kawai abin da na ce mata. Cikin mota na ga Rahila wacce tuntuni Natasha ta bani labarin sayenta. Wannan ya sa ban yi mamaki ba. Kamar kullum gaisawa muka yi, sai dai kamar Rahila na ƙyamata. Ban damu ba don ciwo ya san gidan kowa. Bahijja, tun da cikin nan ya zube kin ɗauki damuwar duniya kin ɗora ma kanki. Don Allah ki cire damuwar nan, dubi yadda kika rame. Natasha ta faɗa cike da tausayawa. Ɗan murmushi kawai na yi, saboda ni ɗaya na san irin uƙubar da nake sha gun Hajiyar Aliyu. Masifar safe daban haka ta maraice. In abin ya cizo ta kuma har ta waya take kira na. Na gode da kulawa Natasha, Allah bar mu tare. Ban kai ga rufe baki ba Rahila ta yo cikina. Wai ke Bahijja me kika ɗauki kanki ne, kin fi kowa damuwa? Ai ki gode ma Allah ke zaune kike gidan mijinki, ni fa Hajiya Ula kora ta yi daga gidanta kawai tsabar hassada. Subhanallah, tun yaushe? Me yasa baki gaya mini ba, yanzu a ina kike zaune? Yadda Rahila ta ga na damu da lamarinta sai kuma jikinta ya yi sanyi. Ban san menene na tuna ba, kawai na ga ta rungume ni tana cewa, Allah sarki Bahijja na, o ni Rahila, ban ce komai ba sai bayanta da na bubbuga. Natasha ta ce, za a shiga aji ku wuce mu tafi. Mafarin muka janye a jikin juna. Kasancewar na jima ban zo makaranta ba dole ya sa ban fahimci kwas ɗin ba sosai. Sai bayan an tashi ne na zauna Natasha ta kwatanta mani. Sam ban farga da lokaci ya tafi ba har sai da muka fito. Gabana ya faɗi, don kuwa ko shakka babu Aliyu ya zo har ya tafi. Tunda babu waya hannuna balle ya kira ni. Rahila ta tafi tun ɗazu. Natasha ta kira Daniel kamar kullum, tun farkon fara soyayyarsu shi ke kawo ta ya kuma mayar da ita. Ban da zaɓin da ya wuce na bi su Natasha. A gida suka sauke ni. Na buɗe na tarar da ɗakin mai nuni da Aliyu ya zo. Sai dai da na shiga ban gansa ba.
Wanka na yi na ɗauro alwala na shimfiɗa abin sallah na ji muryarsa. Daga ina kike? Sannan uban waye ya ajiye ki a mota? Gabana ya faɗi ras. Kar dai Aliyu zargina ka fara? Na tambaye sa. Ya matso kusa da ni ya wanke ni da mari. Tsabar yadda marin ya ratsa ni har sai da na ga taurari na yawo. Cikin ɗaga murya ya ce, za ki gaya mini koko sai na haɗa miki jini da majina? Cikin kuka na yi masa bayani kafin na durƙushe ƙasa. Aliyu ya dafa kai ya ce, kenan ƙarya ce take yi mani? Ko ɗago kai ban yi ba balle na tambaye sa. Kusa da ni ya zuba gwiwoyinsa ya ce, yi haƙuri Bahijja na, raina ne a ɓace, tashi ki yi sallah ki zo mu ci abinci kin ji? Na gyaɗa masa kai. Bayan na yi sallah na fito falo, tuni ya kawo mana abincin wanda na girka tun kafin na tafi makaranta. Kan cinyarsa ya ɗora ni kafin ya fara ciyar da mu. Na kuwa saki jikina. Eh dole, cap, Haidar. Muryar Hajiya ta dira a falonmu. Da sauri na tashi daga kan cinyarsa ina raba ido kafin na yi yunƙurin gaishe ta. Amma ba ta amsa ba sai balbalin masifa take zubawa. Ƙuryar ɗaki na shiga ina kuka, zuciyata ciwo take mini kamar za ta fashe. Kan gado na haye tare da yin rubda ciki. Tamkar jira ake yi na kwanta sai na fara jin kaina na ciwo. Idona suna wani lumshewa kamar za a saka ni yin bacci dole. Ban farga ba, na tsinci kaina duniyar mafarki mai kamar zahiri. Hannu ya sa ya goge mini hawaye ya bani ruwa cikin kofi na sha kafin ya ce, ya isa haka Bahijja. Daga yau kar ki sake zubar da hawayenki a banza. Ina so ki mini alƙawarin haka. Ke da yin kuka sai na farin ciki. Dubi can. Baba Almajiri ya faɗa mini tare da yi mani nuni da ɗan yatsansa. Anty Murja na gani gaban wani ƙaton boka tana zayyano masa irin muggan aikin da za a yi mata a kaina da kuma mijina. Kar ki wani damu, ba za ta ci nasara ba. Don mijinki yana yawan azkar, ke ce dai kika yi fatali da shi. Duk da huɗubar da Ummarki ke famar yi maki. Baba Almajiri ya sake faɗa. Dubansa na ina kallon cikin idonsa. Ban sani ba shin da gaske ruhi na tare da shi ne ko kuwa? Amma dai na samu kaina da yi masa tambaya. Me yasa tun ranar nan baka sake bayyana gare ni ba? Kaina ya shafa ya ce, hakan ba zai sake faruwa ba tunda har kin riga kin fahimci ni ba ɗan adam ba ne. Sai dai kar ki damu, muna nan tare da ke a duk inda za ki. Kai da wa? Na tambaye shi. Ya bani amsa, da ni da iyalaina mana, ina da mata kin ganta can tana sayar da. Baba Almajiri bai ida gaya mini abin da yake son faɗa ba, na ji ruwa masu mugun sanyi a gangar jikina. A mugun firgice na tashi. Hajiya ce tsaye kaina yadda na yi ƙurir da ido ina kallon ta. Ya saka ta mini tsawa haɗi da buga mini bokitin a kai. Bar kallo na baƙar munafuka, tashi ki tattara kayanki, yau ba za ki kwana a gidan nan ba. Tunda shi Aliyu ya ƙi sakinki saboda kin yi masa asirin maƙale mata. Duk wannan masifar da Hajiya take bai dame ni ba. Kawai cikin idonta nake kallo wanda suka nuna mini abin da na san ba kowa zai ganin shi ba. Shiru ta ganin ban motsa ba. Aliyu ya shigo. Hajiya ta dube sa ta ce, ka tabbatar matarka ba ta da aljanu, dubi idonta. Aliyu ya kai dubansa gare ni sai dai bai ga komi ba. Wani ɗan murmushi na saki na ce, Anty Murja mu zuba zuwa ni da ke. Shege ka fasa. Da sauri Hajiya ta nufi ƙofa za ta fita, Aliyu zai bi bayanta na ce, Haidar dawo, bar ta ta je da tsiyarta. Hajiyar ce tsiya? Ya tambaye ni. Yana zarar ido. Ni kuma na ba su amsa da ba Hajiya ba ce, Anty Murja ce. Aliyu ya waro ido. Ni kuma na jinjina masa kai kafin na ce, kira Hajiya yanzu a waya mu ji tana ina. Bai Musa ba kuwa ya kira. Gaisawa suka yi kafin ya ce, Hajiya kina ina ne? Ga ni a gida, lafiya kake tambaya ta? Kina nufin ba ke ce kika zo ba yanzu? Aliyu ya sake tambayar ta. Yanzu, Haidar lafiya kake kuwa? Ni duk yau ban fita ba. Hajiyar ta ba su amsa. Ina ji, ya yi saurin kashe kiran yana kallon ta. Ta ya aka yi kika gane Anty Murja ce? Ɗan murmushi na saki kafin na ba su amsa da, cikin idonta na gani. Tabbas Anty Murja tana cikin ƙungiyar matsafa, tunda har tana iya rikiɗa. Ina magen da na ce ma tana bani tsoro? To Anty Murja ce. Tun ranar da na fara ganin idon magen na ji a jikina kamar na san mai irin wannan kallon. Ashe ita ce. Aliyu ya ce, kin san da Anty Murja ce?
Ce mana ta yi kin sha maganin zubar da ciki? Ina shigo ƙasar nan da saƙonta na fara cin karo. To masu saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba insha Allah za mu tashi.